Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muka faro da ita tun a makon da ya gabata. Wanda kuma bakuwar da mun ji inda ta dosa, bakuwa ce wacce asalinta ba musulma ba ce, kiristanci, sai kuma Allah ya sa mata sha'awar musulunci. To mun dai je yadda tun a farko da ta je ta samu mahaifiyarta, mahaifiyarta ta ce kar ma ta ƙara kawo mata wannan zance. Wannan baiwar Allah kuma Allah ya ta sa mata dabaru daban-daban, kama daga wannan ƙawaye nata na makaranta da ta mai da su manyan ƙawaye. Daga baya kuma ta je wajen wancan wato makota nasu, wanda ta ce tsakanin gidansu ma da nasu akwai nisan gaske. Daga bisani dai mun ji yadda wannan baiwar Allah ta musulunta. Mun ji yadda ta haɗa wa iyayen nata wayau daga wannan zuwa wannan, duk dai domin ta samu tsira a wannan addinin musulunci. A ƙarshe mun mata tambaya game da wannan sallah da ta ce take yi, kuma ta ce ga irin wayan da ta haɗa har take zuwa gidan wannan makota nasu da suke kusa, ta haɗa wato alaƙa da su, suka kuma ba ta dama domin ta rinka zuwa tana sallah. To daga baya ta ce bayan ta je ta yi ma wannan bawan Allah wanda ya musuluntar da ita magana cewar ta ya za a yi ta shiga makarantar Islamiyya, wanda ta ce daga baya yake ta tunani shi ma ya za a yi ɗin ta shiga. Ta ce sai ta gaya masa cewar ya bari za ta je gida ta samu mahaifiyarta, a inda ta ce da ta je can ɗin ma sai Allah ya kawo mata wasu dabarun da za ta yi mahaifiyarta, kuma ta samu nasara na zuwa wannan gidan makota da suke kusa da wannan Islamiyya. Ta ce an je an biya musu kuɗin shiga makaranta kuma sun fara zuwa wannan makaranta. Ta ce amma rana ɗaya tak asirinta ya tonu, domin kuwa wannan makota ga wannan Islamiyya wanda 'yan uwanta ne, inda ta ce dama ta gaya ma iyayenta za ta rinka zuwa. Tana fitowa daga wannan Islamiyya kawai sai suka yi kacibis, wato suka haɗu da su waɗannan wato 'yan uwa ga iyayenta. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku kenan, yanzu za mu ɗora a shiri na huɗu. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na huɗu.
Barka dai, uncle.
To a shirin da ya gabata, wato kin fara gaya mana cewar game da wannan Islamiyya da kike zuwa fa an samu akasi, wannan yan uwa ga wato iyayenki sun ganki. Ya aka ƙare, duba da kin ce fa sun ganki dumu-dumu cikin hijabi?
Yawa, a lokacin da na fito ɗin nan daga Islamiyya muka haɗu da wannan mamar ta tun da kaga yar babanmu ce.
Yar babanku ce?
Eh, momi muke ce mata. So muka haɗu da momi ta fito.
Ta ganki kace kace cikin hijabi.
Ta ganni da hijabin nan, jikina ya fito rawa. Na saki yarinyar, na ce mata ta tafi gida.
Ta kuma riga ta ganku a lokacin.
Kuma ta riga ta gan mu da yar makotan tata. Sai ta kira ni, da ta kira ni take tambaya na. Tana kira na ta kama ni, ta kama hijabin ta yaga shi. Ta ce mun me nake yi a cikin wannan wurin? Sai na shiru, na rasa me zan ce mata, shiru ne kawai. Na ba ta haƙuri ta yi haƙuri. Na rasa ya zan yi. Na shigo gidan dai bata banni dai na tafi ba.
A lokacin?
Aka buɗe gida na shiga. Gidan nata kenan na shiga, aka kira maman mu a waya. Ta ce min ta kira maman mu, sai ga maman mu nan ta shigo.
Ta zo a sukwane?
Eh, ta shigo a birkice. Tana ta masifa. So nake in tona mata asiri a rayuwa. So nake kaza kaza. Yanzu duk abin nan din da Sunday school din da nake zuwa ake nuna mana kaza kaza, an je an bani wani guban ko?
Kamar guba aka baki?
Eh, kamar wani abin aka mun. Suke ta mun masifa daga nan zuwa nan, kaza kaza, mene mene, suna ta mun masifa.
Kuma ba a dake ki ba?
Ba da ke ni ba, hijabin dai an yaga min hijabi. Sai irin dai suka tashi daga falon ma suka shiga ɗaki. Ko me suka je Eh, ko me suka tattauna, suna fitowa sai suka gani duk na kasa sakewa, asiri na tona, na rasa ya zan yi.
suka yi kuskus.
Babanmu ma baya gari saboda yana dan irin tafiye-tafiye haka. Kawai sai gashi washe gari babanmu ya shigo.
Ya dawo.
Ya dawo gida. An zo an sa ni a gaba. Ai evil spirit sun shige ni kaza kaza.
Kamar aljannu kenan.
Kamar aljannu haka. Me yasa zan sa hijabi? Wane ne ma suna tambaya na wane ne ya bani hijabi? Na kasa gaya musu. Sai na yi shiru na rasa me zan yi. Sai ita matan take cewa ai ta ga kamar makotanta ne suke. Amma ya aka yi har na saba da makotansu. Mamanmu har kuka mene mene zan Zan tona mata asiri.
Ta kuka.
Da addini kaza kaza mene mene. Me yasa zan tona musu asiri, zan shiga addinin da bai kamata ba. Mene mene. Kawai dai ana irin wannan abubuwan kawai. Sai aka zo aka wuce nan muka je gida.
A lokacin kika watsar?
A lokacin kawai suna mun faɗa ina cikin wannan tsoron dai. Ta ja hannuna muka koma gida, muka shiga gida. Nan fatin daga ranan aka dora min ido, aka sa min ido. Ba fita mene mene menene me nake so? Me aka ce za a bani wanda su ba sa bani a musuluncin? Menene shi? Me aka bani na sha? Suke ta tuhuma ta irin wannan tuhumar. Ana so a sa maka magana a baki na dole ka amince i abu aka baka ka sha. Na shiru na rasa to me zan ce musu.
Haka.
Sai suke ta cewa to ni gaskiya yanzu ba su sanya za su yi da ni ba. To ni ana cikin wannan maganganun kawai ni daga wurin ma bayan mun koma gida na ji ma na daina tsoron su.
A lokacin?
Na fito kalar na ce musu to ni gaskiya babana gaskiya idan kana son abu idan gaskiya yana iya maka, so sai na yi tunanin kai.
Wannan ma idan kika faɗa zai miki?
Maybe zai iya mun. Sai na ce mai bayan ya zauna an gama mun faɗan nan na ba su haƙuri. Ya zauna shi kaɗai saboda gaskiya ni na fi sabawa da babanmu duk da ana tare, amma na fi son shi saboda bai fiye zama a gida ba, so in ya zo ina so in kasance a tare da shi. Sai je na same shi ina mai kuka don girman Allah ya banni in yi. Akwai wani abin da nake so ne, ya ce min to in gaya mai menene. In gaya mai gaskiya irin dai da na ɗauko Da na ɗauko magana sai na shiru ina tsoro.
Ya talallabar ki.
Sai ce min shi ya min alkawari in gaya mai in dai abin da ba mai kyau bane ba ba zai karɓa ba, idan mai kyau ne. Sai na ce mai dan Allah addinin nan nake so. Yana zaune ya tashi ya wanka min mari.
A lokacin?
A lokacin ya tashi ya wanka min mari.
Duk da wannan soyayyen da yake miki?
Duk da wannan soyayyen abin ya fara ban mamaki. Babanmu ne wanda baya so ya ga ko irin an dake ka hakan nan tunda tafiye-tafiye yake yi. Ya dawo yana rabin yara irin dai haka. Amma a lokacin ya wanka min mari. Na fara tunanin to babanmu ya wanka min mari, ina ga mamanmu kuma.
Ita ta fi shi zafi.
Ta fi shi zafi, idan ta yi faɗa haka shi yake faɗa ta ƙyale mu haka. Ya wanka min mari, marin da ban taba sha ba a hannunsa. Na fara kuka na ce mai ya haƙuri ya banni, ya mare ni ma ban daina gaya mai ba. Irin dai na san yana da tausayi, na dinga mai kuka ya banni ya adi. Ya ce fa in dai akan addini ne shi fa zai iya ma rabuwa da ni ko mutuwa ma ya kashe ni ma.
Ya ce
ya zama na babu ne a rayuwa wallahi zai iya yi in dai akan addininsa zan bari. Addinin da ba mu da yan uwa musulmi. A addinin ya dinga mun tambayoyi, kin taba ji a kakanninki akwai musulmi? Na ce a'a. Kin taba ji kaza kaza a dangin mamanki akwai musulmi? Na ce mai a'a. A nan dai aka dinga yi. To ya zo ya kasance ma suna zargin a ina na samu wannan addinin. Na ce musu ni dai kawai wallahi ban sani ba, amma ni a makaranta nake gani tunda kan in sa wannan makwatan namu a cikin matsala. Na ce ina ganin suna zuwa wurin addinin su yana burge ni. Irin dai sai a hakan ma aka kai shawara makarantar akwai a daina barin yara, kar musulmai su dinga zuwa ɓangaren kiristan, kar kiristan su dinga zuwa ɓangaren musulmai.
Sanadiyar ki.
Sanadiyar wannan abin da ya faru. Baban mai kai maganar makaranta, ya ake yin haka? Ai irin wannan ake samun su yi misleading din mutane haka. Yana ta complain. Sai zo ya kasance bawan Allah akan wannan addinin da na shiga makaranta ta karatu na suka tsaya, bana zuwa makaranta, aka tsayar da ni, bana fita, bana zuwa ko ina, kullum a cikin gida.
Aka tsaye da ke.
Kuma gashi ni ba nan ban makotan nan namu na karɓa ba tunda
Kuma an ma daina fita, wataƙila a wannan fitan da ake a tafi a barki an ma daina.
Amma daina, idan ma za a fita ko ina za a je tare muke zuwa. Sai na zo na ce to ni wannan sananan da ya fito min gaskiya ni ban san ya zan yi ba, amma sai na ƙara tunono wani abun. Kawai na ina zaune kawai ina cikin zama na ba na son zaman gidan saboda me wannan addinin nawa ta ya za in san shi, ba na fita in je makotan namu.
Kuma kin daina wannan gwada sallah wanda da a baya kina?
Ina zan yi? Ba inda zan kama in yi sallah tunda ba fita nake yi ba. Sai na zo ina zaune kawai sai wani tunanin ya zo min. Na cewa babanmu, na kira babanmu yana zaune.
Na yi dariya dama tunda abin da ya faru suka daina yadda da ni. Aka ce yana zaune a falo, na je na same shi. Na ce mai, "Daddy, kaza kaza."
Kika mai fara'a?
Eh, na yi mai Na cire wannan abun ma kaman ma ba ni da shi a rai.
Dan ya yarda da ke.
Sai na ce mai, "In gaya maka gaskiya?" Sai ya ce min, "Eh, yawwa." Sai ya fara irin maganganu haka, "Yawwa, ko kefa?" Sai na fara gaya mai, na ce mai, "Maganan gaskiya, wallahi wani ne ya ce min wai in musulunta a makarantar mu, wani yaro haka." Sai irin dai nake mai dabara. Sai na ce mai kawai na ji suna maganganu ne wai ko menene musulunci, mene mene. Ina saya wurin, sai ya ce min wai in musulunta. Kawai na sun ce a kaza kan ma in sa wannan kawai na a masifa.
A cikin matsala.
Sai ya ce mun rabu da shi. Ka ji dan iskan yaro kaza kaza irin Ya gaggaya mai magana, ana ta zage zage.
Ya zage shi dai.
Sai ce mai amma yayi haƙuri, ni na gane na yi kuskure.
Kika ce masa?
Ni dai kawai ni yanzu ma ba ni ba su kawai. Ashe a nan da ina fita wannan abubuwan na dora daga inda na tsaya.
Daga nan ma'ana sun dan ƙyale ki.
Sun dan ƙyale ni daga baya kenan. Na zo ina fita, ina samun farkon ranar da na samu na fita daga gida. Na koma gidan wannan makocin namu. Na je na ce dan Allah su rubuta min namban su, suke tambaya na kwana biyu ba sa gani na. Na ce kaza, na fara ba su labari, suka ce to abin da dama suke gudu kenan. So sai na gaya mata, sai na ce gaskiya ta rubuta min namba in case in ma wani abin ya kara biyowa baya zan iya samu mu yi communicating. Sai suka ta rubuta min namban ta da namijinta, duk wanda dai na samu. Fine. Sai muka koma, na ce to dama wannan abubuwa biyu din yanzu ban san ya zan yi ba. Kuma a lokacin kuma ka san me, ana ce musu na daina, wallahi ba yadda.
Ba yadda ma.
Ba su yadda da ni ba, sai su dinga sanga mata mene mene. Na ce sai in ce musu ni musulunci dawa ba da ni ba, irin dai in dinga musu.
Musuluncin ma kike ta kushe shi.
In ta kushe musuluncin a gaban su.
To amma su wa'annan yan uwa naki da suke gidan, ya suke kallon ki?
Kallo na suke a matsayin kawai ba su yadda ba, yadda.
Ma'ana dai gurin da suke kin daina zuwa ki zauna a wajen.
Sai in je ina dai shishige musu haka dai kawai a na daina musulunci, ina ga ko yadda ne ba su yi ba ko menene. Irin dai haka su har suka zo suka daina, suka zo aka dawo normal mu'amala haka na yan uwantakan, a zo a zauna a yi hira, a yi kallo. Wannan ya ce kaza tasha kaza zai kalla, a yi wannan hiran dai. To sai daga baya kuma da na zo na samu opportunity da zan dinga communicating da wayannan makotan namu idan bana gida, tunda a lokacin akwai wata waya normal ta gida wanda zaka iya Yauwa, wanda zaka iya kiran.
Kamar landline.
Na sa number wannan makotan namu da suka musulantar da ni, a sai na kira shi. Sai muka gaisa, ya kike, lafiya kalau, kaza kaza. Na ce mai kai ya kira, in na samu opportunity ni zan dinga kiran shi. Sai ce to shikenan. Sai muka
Amma kin goge number ne bayan kin kira?
Yawa, ina sawa, muna gama waya zan goge number. Dama mun yi da shi, sai na kira shi yake kira na. So aka zo ana cikin wannan abubuwan haka.
To amma wannan lokacin da kika ce kin fasa ma musuluntar, dama wani yaro ne gashi gashi, kuma iyayenki ma sun ce ki rabu da shi. Su iyayenki a wannan lokacin sun rinka kyautata miki ne wata iriyar kyautata daban da bambanci da sauran kyautata da suke miki?
Eh, lokacin da irin da haka su iyaye dama duk abin da ya shafi makaranta, especially Christian boko haka, sun fi so ya'yansu su mayar da kai a boko, tunda kaga da shi ake gane Bible da shi menene, kaga ba wani wahala ne in kana da boko ba. So irin da duk wani abu na makaranta dai ya tashi dai normal, dama can ana yi, amma me kyautatawa, a siya maka wannan, a siya maka me kake so, irin da a ta yawan fita da kai salon ka manta dai kawai. Ni kawai duk abin da suke yi dama akwai abin da ma ake kira a Christianity night vigil.
Night vigil.
Idan aka ce night vigil kenan, ana nufin akwai wani abubuwan da ake yi a coci haka ne, kamar irin a church za a je ranar Juma'a, idan aka je za a kwana ana ibada. To tunda na fara wannan abubuwan musuluncin, bayan na ce musu na daina, wallahi duk ranar Juma'a sai sun kai ni wurin.
Wajen night vigil.
Wajen night vigil ɗin nan sai mun je an yi A ƙara min imani, ana tunanin wani abun ne ya shige ni.
Wato a ƙara miki imani kenan.
Har da na je, pastor bai ruwan rubutu aka yi aka bani, kuma ni wallahi Ya faɗa a Ya gano, irin ka san akai na ake wannan maganganun, ka san dole na san na sha din, idan ma na sha.
Ya faɗa? Kamar ya gano kenan. Za ki ji a zuciyarki cewar lalle ya faɗi gaskiya.
Yauwa, zan san in ya faɗi gaskiya, amma tun daga nan ma ya bata abun, sai na ji ma na kara san musulunci, in dai tun da haka suke dirmiyar da mutane a ce kaza, pastor ya ga kaza, mene mene.
To amma lokacin cewa an baki rubutu ne kin sha aka dilme miki da ƙwaƙwalwa?
Wallahi cewa yayi an yi brainwashing ɗina, an bani rubutu, brain ɗina kaza ya koma na san musulunci.
Ya koma, an fitar miki da wancan sha'awar Kiristanci.
kuma Kuma iyayena suka yarda da haka. Shine kullum a koda yaushe Haka wani lokacin fasa makaranta ake, a zauna a kira wannan faston, a kira wannan faston, su zo su zauna da ni.
Fastoci su ta huɗu ba a kanki?
Su ta shigowa cikin gidan mu haka ana min addu'o'i.
A gidan naku?
A cikin gidan namu. A nan fa na ce kai, ni fa wannan abin fa, ni fa ji nake a tun ina zuwa cocin, tun ina zuwa church ina danna zuciyata ina zuwa. Wallahi ya je ya dawo, idan ma aka je church din in ta kuka haka.
A cikin church din?
Ni kawai sai in ji idan ana zaune kawai in ji ina hawa, ni kawai ba ma na son ma zuwan church din.
Wataƙila ba ma kya gane me ake faɗa.
Ni wallahi hankali na baya kai, har na zo na fara tunanin to ni ya zan yi. To ka san a lokacin tunani mai kyau zai zo, mara kyau zai zo. So sai na fara tunanin anya kuwa bari zan yi tunani ina zan je wanda za Wanda za a bani haɗin kai in yi addini na ba tare da takura ba.
Kamar ki gudu? To.
Na ce to shikenan. Sai na kawo wani tunani kuma na ce anya kuwa ba zan iya abin nan ba, ba zan iya barin gida ba saboda musulunci ba, idan na je ban san mutane ba.
To amma su waɗancan ƙawaye naki na makaranta, har a wannan lokacin kina zuwa wajen su?
Eh, har a wannan lokacin muna tare.
Suna baki shawarwari game da matsalolin?
Eh, game da matsalolin sai mu zauna mu tattauna idan zan tafi gida haka, mu zauna mu tattauna kaza kaza ya kaza kaza, har yazo ya kasance ma ko a aji haka maganganun sai ya koma akan nawa ne idan ana zaune irin ko
Tsakaninku musulmai ko kiristan?
Musulmai din ƴan kawaye na, ko da musulmi ne kai ma ba mu yarda ma ka ji abin da muke tattaunawa Sai mu kaɗai, saboda gudun kan magana ta fita.
Sai ku kaɗai. Kuma waɗannan sun riƙe miki amana.
Sun riƙe min amana sosai. Sai nake ba su shawara, nake cewa ni tunanin da nake ma anya kuwa ba kotu zan je ba kuwa. Sai suka ce me yasa nake tunanin kotu? Sai na ce kun manta a civic education ana cewa you have right kaza, you have right to kaza, tunda kai dan kasa ne kana da right ɗin da zaka yi abin nan. Sai nake cewa nake nusar musu da wannan right din. Sai suka ce haka ne fa, na kawo shawara mai kyau, amma me? Na ce musu bari mu gwada wannan step ɗin mu ga ya Allah zai yi. Sai muka tafi. Sai suka ce, na ce yanzu wa zai raka ni a cikin su? Na ce kai ka kuma asiri ya zo ya tauni kuma in sa ku a matsala. Sai ta ce ita ta yadda za ta iya.
To ki a lokacin kin san can kotu ɗin ne?
A'a, ban san kotu ba. Na je san ka akwai kotuna a wurin, a inda location ɗin da muke akwai kotu haka zaka iya zuwa. To tun da nake ban taba zuwa kotu ba.
Baki taba zuwa ba?
Eh, sai
Amma kin san dole mu rinka, aka ce ka rinka gaba kana baya. A wannan lokacin ɗin kin ci gaba da yin sallah?
A wannan lokacin da in opportunity ya zo min na yin sallah, in na samu inda zan dan fake in yi sallah ina yi, amma idan har ban yi ba to ban samu inda zan iya yin sallah ba ne.
Amma islamiyya, wancan islamiyya kin daina zuwa?
Gaskiya islamiyya na daina zuwa a lokacin.
Kuma sannan wancan gida na makota, tunda kika je kika karɓi nambar waya, watakila kin daina zuwa shi ma.
Gaskiya na daina zuwa saboda kaga za su samun ido wannan momin tamu, iyar baban nan tamu.
Amma ba ta tunda ta ganki da yar gidan ai ba ta tunanin duk matsalan daga nan gidan ya samu asali ba?
Ai daga baya ma maganan da suka yi sai da suka sa wannan makotan a cikin lissafi. Abinda suka dinga tunanin to ya aka yi ma na san su, su ba wudda suke yi ba. Irin dai idan ka fito makoci da makoci kawai rayuwar ta kawai a hadu ne a gaisa, i sannu sannu shikenan. Gaisuwa dai na hanya ana yi, amma wai ka shiga gidan wayannan mutanen gaskiya ba a haka.
Ba a haka.
Sai su tunanin da suka dinga ya aka yi kaza kaza. Sai aka zo ana cikin haka sai muka yi wannan maganan da ni da kawar Eh, akan cewa za mu je kotu.
Akan cewar za ki kai kotu.
Sai bani dai abin nan muka yi cooperating, muka hada muka je Eh, ni da ita muka je, ita kadai muka je da ita, mu biyu kenan.
Da su kuka je?
Da muka je sai muka samu muka shiga kotun. Sai na ce yanzu fa wannan al'amuran amma mu fara tabbatarwa musulmai sun fi yawa a kotun komi.
Wato kar ba ki je ki haɗu da tsinke.
Eh, kan in je kuma in ƙara sa kaina a wani abu. Ina zuwa inda Allah ya taimake mu muna zuwa, ashe kotun ma na musulunci ne.
Na musulunci.
Yi, muna shiga cikin kotun nan sai muka fara ganin wani mutum. Sai muka fara mai bayani kaza kaza, tunda ai ta inda za su taimaka mana. Muka fara magana kaza kaza ga abin da ya kawo mu, suka ce to shikenan ba komai. Aka haɗa mu, ina ga ma kes ma ake ko menene, sai suka nuna mana karamci, Suka karrama mu.
Suka karrama ku.
Muna shiga, dama an ga wannan musulma ce, dama ana gani na an san Christian ce, tunda ba abin nan baret ne kawai na ɗan sakala a kaina. Ita kuma ga hijabi ga baret ta ɗora akan kanta. Kawai muna shiga kotu sai alƙali, sai muka samu rajistara, muka ce to mu bamu sanya abin yake ba, sai muka ce kes muka kawo. Sai na mai bayani na ce amma dan girman Allah Ko an zo za a yi wannan kes ɗin, ka a ce karan iyayena na kawo, kawai shawara ne kawai.
Eh, ke ba kya so a ce ƙaran iyayenki kika kawo?
Ba na so a ce kara, dama can ba karan na kawo ba, kawai dai dama shawara nake so a ba su. Su banni ko za su iya bari na in yi musulunci. Sai ya ce to shikenan, ba komai. Gaya maka, suna gama kes, alkali na gama kes, sai aka kira, muna zaune, an ba mu wuri muka zauna. Har da ruwa ma muka sha ruwan mu muka fito.
A kotun?
Iya, a kotun. Sai aka ce mu zo ofis ɗin alkali can baki nan, sai muka shiga muka zauna, jikinmu sai rawa yake da ni da ita kawatawa. Sai muka shiga, sai aka ce, muka gaishe shi, sai ya ce me ya kawo ku kotu, lafiya? Sai muka fara magana, sai aka ce mutum da ya yi magana. Sai na ce kawai, sai ma na fara magana tun kan ma a ce in fara magana.
Eh, ke ba ma kya so ita ta ba fara magana tunda ke kin fita sanin me yake damun ki.
Eh, sai na fara mai kuka, ina dan girman Allah ya taimaka min, kaza kaza, mene mene. Kawai ina faɗa, ina ɗauka ko zai iya koran mu ko wani abu. Ina faɗa mai kawai sai ya yi dariya. Da ya yi dariya ya ce alhamdulillah, shi ma ya dan ji daɗi haka. Ya ce yanzu kara kika kawo ko me? Na ce a'a, ba karan iyayena na kawo ba. Duk da na san idan suka sani za su ce na ba shi labarin dai abin da aka yi da farko, kaza kaza, mene mene. Sai ya ce kawai in ba da namban mahaifina, sai na ba su namban mahaifina.